أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na alkawanin alfikiyya daga Darut Ta'lim, zama na uku. Idan ba manta ba, mun kwana a cikin alkitabu sani na wannan littafi mai albarka, wato albabu sabi ashara, babi na 17, fil imamati wal jama'a, wanda ke magana kan limanci da kuma sallan jami'i. Malamin ya ce: Bismillahir rahmanir rahim. Albabu sabi ashara fil imamati wal jama'a, babi na 17, wato da ke magana kan limanci da kuma sallan jam'i. Ya ce fi arba'atu fusul, babin na ɗauke da fasula guda huɗu. Alfasul awwal fi sifatil ayyimma, fasali na farko na magana kan siffar limamai, waye ya kamata ya limanci a sallah, ya siffofinsu yake. Kuma wayya arba'atu anwa, siffofin waɗanda ya kamata su ja sallah sun kasu nau'uka guda huɗu. Da farko akwai alwajiba, akwai siffofi da suke wajibai ne, dole ya zama mai jan sallah yana da wannan siffofi, in bai da su ba zai ja sallah ba. Akwai almaniya, akwai waɗanda kuma suke hana matukan mutum na da wannan siffofi ba zai ja sallah ba. Na farko alwajiba, dole mutum sai yana da wannan sifatul wajiba da zai iya jan sallah. Na biyu kuma almani'a, siffofi waɗanda in mutum yana da su ba zai ja sallah ba. Sannan kuma akwai makruha, siffofin da mutum in yana da su to ba a so dai a ce ya ja sallah ba, makruhai ne, da ya kamata a ce bai da su a matsayinsa na liman, amma in kuma ya zama dole a hakan, in ya ja sallah, sallar ta yi, amma dai ba haka aka so ba. Sannan akwai mustahabba, akwai siffofin da suke mustahabbai ne, ma'ana an so a ce yana da su, amma ko bai da su ya ja sallah ba komai. Kamar yadda na baya makruhai din ba a so a ce yana da su ba, amma in yana da su ya ja sallar ta yi, amma dai ba aka so. Wannan kuma sufofi mustahabbai, an so a ce liman na da waɗannan sufofi, amma in bai da su kuma ba zai hana sallar inganci ba. Sai malami ya ce fal wajibu fil mazhabi sab'a, sufofin da suke wajibai a mazhaban Malikiya wanda dole liman ya zama yana da su, su ne siffofi guda bakwai kamar haka. Al'awwal al-islam, sifa na farko shine musulunci. Ba zai a ce wanda ba musulmi ba ya ja sallah, ko ya iya ta kuwa, dole ya zama musulmi, wannan sifa ce wajiba. Wasani al'aqlu, dole ya zama mai hankali ne zai ja sallah, mahaukaci ba zai taɓa jan sallah ba, duk yadda ya karatu ko yana komin yawan karatunsa ba za a ba shi ja sallah ba. Waɗannan siffofi da al'islamu wal aqlu, malaman sun yi ittifaki a kansu, ba wanda ya ja akan waɗannan cewa siffofi ne wajibai. Dole mai jan sallah da farko ya zama musulmi, kuma dole ya zama mai hankali ba mahaukaci ba. Sannan wa thalith, sifa ta uku shine albulug, dole ya zama mai jan sallah ya zama baligi, ba wai yaro da bai balaga ba. Wa yushtaratu fil fara'id alal mashhur, amma a mashhurin ra'ayi a mazhaban Malikiya ana sharɗanta balaga ne a limanci a cikin sallan farilla. Ma'ana in nafila ne, ko da wanda bai balaga ba yana iya jan sallah. Shi yasa zaka iya ganin yaran da basu balaga ba suna jan sallan tarawihi da azumi, ga su kuma basu balaga ba, saboda nafila ne ba farillai ba ne.
Wakila har yanzu a cikin mazhaban da aka ce a mazhabar Maliki, la yushtaratu illa fil juma'a, ba a sharɗanta balaga maliman sai in sallan juma'a zai ja. Wannan ra'ayi ya yi daidai da ra'ayin mazhaban Imamu Shafi'i, ya ce wifaƙan Shafi'i, ya yi daidai da ra'ayin mazhaban Imamu Shafi'i. Shi ma mazhabar Shafi'iyya ba a sharɗanta balagar liman sai in sallan juma'a ce zai ja. A Malikiya kuma, a mashurin ra'ayin mazhaba, sharaɗin cewa liman dole zama baligi to a sallan farilla ne ke abin da ya fi shahara a mazhaba. Amma dai akwai ra'ayin cewa kwata-kwata ba zai ma ja ba sai ya balaga, sai dai wannan ba shi ya fi shahara ba. Sai sifa ta huɗu a cikin sifofi guda bakwai, azzukuriya, dole liman ya zama namiji, sifan mazantaka, dole ya zama namiji ne zai ja sallah, mace ba za ta ja ba, musamman dai mu a mazhaban Malikiya. Amma ya ce wa ƙarar Shafi ta Ummul mar'atu an-nisa, mace tana iya jan mata ‘yan uwanta sallah a mazhabar Imam Shafi, saboda wata mata a Madina zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ta fi shahara da suna Ash-Shahida, annabi ya laƙaba mata wannan laƙabi na Ash-Shahida. In ji Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa kullum annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce in taliqu bina nazuru shahida, ku zo mu je mu ziyarci ash-shahida. Ba sunanta kenan ba, amma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kiranta ash-shahida. Wata mace ce mai arziki a Madina, tana da bayi maza da mata, tana da dukiya, mai kirki, mai son addini, mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Takan shirya walima ta gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da sahabbansa, a zo a yi walima, a ci abinci, a yi mata addu'a, a sa mata albarka. To sai wata rana wannan mata, manzala sallallahu ya taɓa naɗa ta limanci. Ita wannan mata ya naɗa ta limanci ta ja bayinta mata, wato a gidanta, ta ja barorinta da sauran mata, ta ja sallah a gidanta. To wannan baiwar Allah tana jan sallah, sai wata rana ta tara bayinta ta ce, to duk ran da Allah ya karɓi raina na yanta ku gaba ɗaya, kun zama yantattu. Su ko suna jin haka shikenan sai suka haɗa baki, suka cikin dare suka je suka taru suka kashe ta don su samu yanci. Da suka kashe ta, sai rawin hadisi yake cewa a nan ne muka gane me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiranta ash-shahida, me yasa yake kiranta shahida. Ashe annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa wannan baiwar Allah shahada za ta yi ƙarshen rayuwanta, shi yasa ya sa mata wannan lakabi na ash-shahida. To wannan baiwar Allah ita kaɗai ce limamiya da ya zo ci annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa ta limanci ta ja mata a gidanta sallah. To da ta rasu bai ƙara naɗa wata ba. To a mazhabar Malikiya rashin naɗa watan nan ya nuna kamar nuska, tunda bai ƙara naɗa bare ba duniya alaihi salatu wassalam. A mazhabar Shafi'iyya kuma, tunda ba wata ƙarina da ta nuna an yi nuska ne, ma'ana aida ba a kashe ta ba tana da rai, da za ta ci gaba da limanci. Ka ga nuna kenan a mafahimtar Imamu Shafi'i wannan hukunci ba masuki ba ne, da aka shi a wajen Shafi'i mace tana iya jan mata ‘yan uwanta sallah, amma mu a Malikiya mace ba ta jan sallah kwata-kwata, ko da mata ‘yan uwanta. Yace wal khamis, sharaɗi na biyar, a sharaɗi na biyar na limanci shine al'adala. Al'adala bi khilafi fil mazhabi wa ghairihi taharruzan, ya ce taharruzan min al-fasiqi fa fi khamsatu aqwal. Yace sharadi na biyar shine adalci, tare da akwai saɓani a mazhaban ma, a namu mazhaban na Malikiya, cewa adalci sharaɗi ne na mutum ya ja sallah sai adili, Tunda ba ba da shaida ne a kotu ba, jan sallah ne. Ana kuma iya samun wanda yake zai ja sallan, watakila ya iya sallan amma ba adili ba ne, bai da sifan adalci misali. Wani kuma adilin ne amma bai iya sallar ba, bai san ahkamus salati sani na daƙaƙewa kamar shi wannan wanda ba adalin ba misali. To shi ke kawo saɓani a mazhaba. Kuma sa sifan adalcin nan an yi shi ne tare da akwai saɓani a mazhaban Malikiya da waje da mazhabar Malikiya cewa shin liman dole sai ya zama adili? A mazhaba da waje da mazhaban duka akwai saɓani. Kuma abin da ya kawo saɓani taharruzan min al-fasiq, an yi ne saboda kiyaye cewa kada fasiki ya ja sallah. A nan fafi khamsatu aqwal, saɓanin da aka yi akwai zantuttuka na malamai daban-daban guda biyar. Na farko aljawaz, halacci, ma'ana ya halatta wanda ba adili bai ja sallah, ya ja limanci a sallah. Na biyu wal man'u alal itlaq, hanawa cewa sam wanda bai da sifan adala, wanda yake fasiki ba zai ja sallah ba, wanda bai da sifan adala ba zai ja sallah ba. Wakila har yanzu an ce a mazhabar tajuzu imamatu in kana fisquhu fi ghairi sala, cewa limancinsa ya ta inganta ya ja sallah matukan fasikancin nasa ba a kan abin da ya shafi sallah ba ne. Misali ba tariku salati ba ne, ba wani abun da fasikancinsa dai bai shafi sallar ba, waje da sallar ne. To a nan zai iya ja a wani ra'ayi a Maliki har yanzu. Wakila in kana gairu maqtu'in bihi, in kana gairu maqtu'in bihi, in ya zama ba a tabbatar an yanke zance kat kan kat cewa shi fasikin ba ne, a'a raɗe raɗi ake yi, jita jita ake cewa ana danganta masa fasikanci. To a nan in ba a yanke, in ba magana ce yanke cewa shi fasikin ba ne, zai iya jan sallah, in kuma magana ce yanke ba zai ja ba. Wakila har yanzu in kana ya ta'awwalu ka muhallilin nabiz, har yanzu a wani zancen kuma aka ce sai in kuma ko irin mutum ne mai kawo tawili cikin abin da ya zama shubha a addini, abu ne yana da haramci ko yana kusa da haramci, sai mutum ya yi tawili a halatta. Misali kamar mutumin da ya halatta shan nabiz. Nabiz wani sirki ne da Laraba suka saba yi na ruwan da ake jefa wa dabinai ko inabi ko 'ya'yan itatuwan da aka saba yin giya da su, in an zuba in yi tsumi sai a sha. To an san kuma irin wannan ne in ya ruɓe a cikin ruwan sai ya zama giya. Bambancin nabiz da giya, wannan ya ɗau hanyar zama giya bai gama zama ba, giya kuma an bar shi ya kai lokacin da ya ruɓe ɗin a cikin ruwan har ya fara bugarwa, ya kai lokacin da ya kai bi ma'ana ta hammara, ya zama giyan sosai, yana iya lulluɓe hankali yadda mutum bai san me yake ba in ya sha. To wanda ya halatta nabiz misali cewa ai bai gama zama giya ba, bai zama giyan ba tukunna, tsimi ne, an tsuma 'ya'yan itace a ruwa kuma sun jiƙa ruwan ya yi zaƙi ya kai, amma bai kai inda ya ruɓe ɗin ya zama giya ba. To wannan kenan. Wa ammal mubtadi fil i'tiqadat fa fi imamati arba'atu aqwalin. Amma mutumin da yake cikin alfirqul mubtadi'a, ma'ana yana cikin ƙungiyoyi na bid'a ɗin nan kaman khawarijawa ko murji'awa ko jabariyawa ko ƙadariyawa ko mu'tazila da sauransu ko rawafid, in yana cikinsu, idan ya zama bid'ar tasa a cikin aƙida ne, misali kamar almujassima, mutane masu dawan danganta jiki wa zatin Allah, a'udhu billahi, suna ganin Allah, suna danganta Allah jiki, to kaga wannan a cikin aƙida ne. Ko kuma mu'attila, waɗanda suke kore sifat na Allah, su ne mu'attila.
Duk siffofin da ake dangana Allah kore su suke yi. Kaga shi ma biɗa ne a itikadi, biɗa ne a aqida. To wannan ire-iren su fa fi imamati arba'atu aqwali. Akwai zantuttuka guda huɗu da aka karɓo wajen malamai, wanda malamai suka ba da fatoyi guda huɗu akan limancin irin waɗannan masu biɗa. Yufarraqu fi thalithi bainal wali fatajuzu imamatuhu duna ghairi. Wato ra'ayin nan guda huɗu shine: na farko inganci, ana iya bi. Na biyu ba za a bi ba mutlaqan. Mutlaqan ana bin su sallah tunda musulmi ne. Sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah, da zuwa hadisi. Mutlaqan ba za a bi su ba saboda sun bata, kuma bata a aqida. Ra'ayi na uku kuma shine yufarraqu fi thalithi bainal wali fatajuzu imamatuhu duna gairi. Za a rarrabe tsakanin wato shugaba na gwamnati kamar sarkin musulmi ko kuma wali, wato gwamna na wanda sarkin musulmi ya naɗa da sauransu, ya zama dai shine sarkin garin. To in ko da yana da aƙida na, ko da ya ɓata aƙida ɗin, bidiya na aƙida, yana da bidiya aƙida, za a bi shi sallah saboda shine shugaba. Idan ko ba shi ba ne wali ɗin, to ba za a bi shi ba. Wakila har yanzu malamai suka ce in kaffarnahum lam tajiz bi khilafil mukhalif fil furu. In a fatawan mu na Ahlus sunnati wal jama'a, wato wanda suke ash'ariyya da maturidiyya kenan, idan an aqida, wato batan su aqidan ya kai matakin da har ana musu kallon kafirai, to ba za a bi su a sallah ba. Idan kuma bai kai ga haka ba, to za a bi su a sallah. Saɓani wanda ya saba a furu'a, in a furu'a ne ba usul ba, shi wannan tabbas za a bi shi sallah. Fa yajuzu ittifaqan, a wurin malamai al mukhalif fil furu tajuzu imamatuhu ittifaqan. Wanda ya saba a furu'a ba usul ba, limancinsa ya inganta ittifaqan wajen malamai. Asadis, wato sharaɗi na shida, al-ma'rifatu bima la budda minhu min fiqhin wa qira'a. Sanin abin da ya zama dole sai an san shi na abin da shafi fiqhu na sallah da kuma karatu na sallah. Ya zama misali yana da fiqhun sallah din, ya san qabli, ya san ba'di, ya san me ke jawo su, ya san yadda sallah in ta ɓaci za a gyara. Ƙira'a kuma aƙalla harshensa ya miƙe wajen karatu, zai iya yin karatun sallah daidai misali. Fa ammal jahilu bi ahkamis sala, amma wanda ya zama ya jahilci hukunce hukuncen sallah, wanda ya zama ya jahilci hukunce hukuncen sallah, fala tajuzu imamatuhu ittifaqan. Wannan ittifaqan wajen malamai limancinsa bai, wato limancinsa bai halatta ba. Wa kazalika allazi la yaqra'u al-fatihata, haka mutumin da bai iya karanta Fatiha, shi ma limancinsa bai inganta ba. Wal akhras, haka mutumin da yake da, wato wanda yake bebe ne, ba zai iya furtawa ba, shi ma limancinsa, wato bebe, shi ma bai halatta bebe ya limanci ba. Saboda me? Saboda ba zai iya yin karatun aji ba tunda bebe ne. Bikilafil alkan, saɓanin wanda yake da, wato shi ba bebin ba ne, amma shi harshen ne wajen karanta haruffan Arabiya bai da makharijul huruf, bai iya furtawa daidai, to shi nasa akwai saɓani, shi ba matsala, ana iya karanta. Misali kamar yadda ake rawaitowa Bilal ibn Rabah radiyallahu ta'ala anhu, in ya zo ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu yake cewa, bai ce ashhadu misali, saboda kasancewarsa ba ajami bai iya furta dai. Kamar Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, shi ma na da irin wannan ajamancin a harshensa da yake mutumin Rom ne, ba Balarabe ba ne. To irin waɗannan Suna iya limanci, saboda sai na Umaru radiyallahu anhu, ran da aka sare shi, ran da wannan Abu Lu'lu'atul Majusi qatalahullah ya soka Umaru barandami a cikin radiyallahu ta'ala anhu a sallah, Suhaibu Umaru ya gabatar ya ja sallah. Suhaibu nan ko ba Balarabe ba ne, ba ajami ne. Yace Suhaibu ya ci gaba da jan mutane sallah har ran da aka naɗa sarkin musulmi. Suhaibu nan kuma yana da ajamanci a harshensa, in ya zo magana, in ya zo karanta Larabci bai biyawa daidai, amma Umaru ya gabatar da shi. To wannan shine dalilin da yasa alkan mutumin da bai iya furta haruffan Larabci da kyau yana iya jan sallah ba matsala. Wa amma lihan fa arba'atu aqwali. Amma lahani, wato kuskure a biyawa, malamai sun kasa shi kashi huɗu. Yufarraqu fi thalisi bayna man yalhanu fi ummil qur'ani wa ghayriha. Ma'ana an yadda mai lahani zai iya jan sallah, wani suka ce a ba zai ja ba mai lahani wanda yake batawa, wani suka ce a na uku a sai in lahanin a Fatiha ne, in a Fatiha ne ba zai ja sallah ba, amma in waje da Fatiha ne ba komai na iya jan sallah. A na huɗu kuma suka ce wa firrabi baina man yughayyirul ma'ana ka an'amta aw an'amta, shine wanda barnan yana iya canja Larabci, kamar maimakon siratal lazina an'amta alaihim sai karanta siratal lazina an'amta ko an'amta, kaga wannan ya canja ma'ana. So wannan zai canja ma'ana, wanda yake canja ma'ana. Wa baina man la yughayyiruhu, an rabe tsakanin wanda ke canja ma'ana da wanda bai canja ba. Asabiu, na bakwai na ƙarshe a cikin sharuɗan limanci, al-qudratu ala tawfiyatil arkani, shine samun lafiya da ƙarfin jiki wajen cika rukunan sallah. Faman kana yumi'u bir ruku'i, misali mutumin da yake a wajen ruku, bin ruku'i wa sujudi, mutum da yake ima'i yake in zai ruku da sujada a sallah. Ma'anan ima'i, bai iya miƙiya su, bai iya ruku'un daidai, bai iya sujada daidai, sai dai dan ya dan saboda rashin lafiya sai dai dan nuna alaman sujada, ya ɗan yi inhina'i misali, ya ɗan karkace da kansa ya ƙasa haka alaman sujada, alamar ruku, sujada ma ya ɗan ƙara yin ƙasa ba tare da goshi da hanci ya taɓa ƙasa ba. To kaga wannan ima'i kenan, ma'ana bai iya yi ya cika. To wannan wanda yake haka sallarsa take da ima'i yake sallah, wannan ba zai ja sallah ga, ba zai ja wanda yake yarka wa yasjudu ba, ba zai iya jan mutumi lafiyayye wanda yake cika ruku da sujada ba da ima'i ba, sai dai ya ja mai yanayi irin nasa. Misali bayi da lafiya, da aka bai iya cika ruku da cika sujada saboda raunin jiki da rashin lafiya, sai dai a nuna alama ima'i kenan, ya nuna alamar sujada sun koyar da kan sosai ya yi ƙasa, ruku kuma ya ɗan sun koyar kaɗan. To wannan sai dai ya ja wanda suke da irin wannan hali irin na sallah, amma ba zai ja lafiyayyu sallah ba. Bi manyar kawai wai salli bi mislihi, sai dai ya ja irinsa, bi khilafil ajizi, sabanin wanda yake al'ajizu anil qiyami, wanda kuma tsayuwan ne gaba ɗaya ba zai iya ba. Al'ajizu la yusalli jalisan bi man yaqdiru alal qiyami fil mazhabi. Shi wanda ba iya tashi ya tsaya ya ja sallah, baya jan sallah ma wanda ba zai ja sallah a zaune ya ja waɗanda su kuma suna iya tsayawa ba, dole sai dai ya ja irin nasa shi ma. Da mai ima'i da wanda ba iya tsayawa, wato wani ta iya tsaya amma ko ba zai iya ruku ba, ba zai iya sujjada ba, ciwon nasa ruku da sujjada ne bai iya saboda ciwon baya ne. Wani kuma tsayuwan ne kwata-kwata ba zai iya ba, sai dai sallah a zaune, ta yi ma iya yin sujjada sosai amma dai ba zai miƙa ba. To duk waɗannan ba za su ja lafiyayyu sallah ba, sai dai su ja irinsu. Wa qala Shafi wa Abu Hanifata yusalli jalisu bihim qiyaman. Shafi'i, a fatawar Shafi'i da Abu Hanifa, mutumin da ba iya yin sallah sai a zaune zai iya jan waɗanda suke sallah a tsaye, shi yana zaune su suna tsaye, a fatawar Shafi'i da Abu Hanifa. Wa qala Ibnu Hanbal, Ibnu Hanbal kuma ya ce yusalli bihim julusan, Da limamin da mamun duk za su yi sallah ne a zaune. Liman ya ja sallah a zaune, mamun su bi a zaune. Me ya kawo wannan saɓanin ra'ayi? Saɓanin ra'ayi shine karon hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi da aka rawaito wanda suka ci karo da juna wajen kowa da yadda ya fahimci hadisan. Misali, Shafi da ya ce ba zai ja sallah ba sai dai a zaune, saboda hadisan da aka rawaito shi kamar na Shafi da ya ce, Shafi da Abu Hanifa da suka ce mutum zai ja sallah a zaune ya ja mutane a tsaye, sun dogara da hadisi Ummu na Aisha ne, Allah ya kara mata yarda, inda ta rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyan ajali, rashin lafiyar da ya na ƙarshe a rayuwarsa na ajali, Abubakar ya fara jan mutane sallah a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sallallahu alaihi ya shigo. Da ya shigo masallaci, Abubakar da ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ko sai ya ja da baya, ja da baya, ya shige sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zauna gefe Abubakar. Da ya zauna gefe Abubakar, Abubakar sai ya ɗan yi baya, sai ya zama Abubakar ya bari Annabi ya karɓi limancin sallah. An fa fara sallah, Abubakar ya fara jan sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Da ya shigo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da lafiya, ciwon ajalin sannan da ya rasu ci sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo sai ya zauna gefen Abubakar inda yake tsaye, ya shiga sallah. Da ya kabbar sallah, Abubakar sai ya bar jan sallah, ya bar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da jan sallah. Kai ka taɓa ganin an fara sallah da liman wani ya shigo ya karɓi limanci in ba Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Ba taɓa yi ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama Abubakar yana bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma ɗaga murya, sauran na masallaci ko suna bin Abubakar. Wa kana Abubakar yusalli bi salati Rasulillah wa kana an-nasu yusalluna bi salati Abi Bakr. Abubakar na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a ko na jin murya Abubakar suna bin sallah. To wannan sai Shafi'i ya ɗauki wannan a matsayin hujja tun da ƙarshen rayuwar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, a matsayin cewa mutum na zaune yana iya jan na tsaye sallah. Da shi da Abu Hanifa suka tafi akan wannan saboda wannan hadisi. Shi kuma Ahmadu ibn Hanbal da ya ce zai ja su sallah a zaune ne, marar lafiya in bai da lafiya zai ja ko masu lafiyan sallah, ko lafiyan su lau sai su zauna su bi shi sallah a zaune ko da lafiyan su lau. Ya dogara da hadisin da Bukhari da Muslim da Imam Malik a cikin Muwadda suka rawaito, hadisin Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce manzala sallallahu alaihi wata rana ya samu rauni a kafaɗa saboda a wuraren shekara ta 5 ta hijira. To da ya samu rauni a kafaɗan sallallahu alaihi wasallama, ya ce muka je mu gaishe shi. Da lokacin sallah ta yi sai ya ja mu sallah. Da ya ja mu sallah sai muka bi shi sallah a zaune dukkan mu, mu lafiyar mu laushi ne bai da lafiya, amma sai ya ja mu sallah a zaune. Da aka idar sai ya ce mana inna ma ju'ila al-imamu li utamma bi fa iza kabbara fakabbiru fa iza amana fa aminu wa iza raka'a farka'u wa iza sajada fasjudu wa iza rafa'a farfa'u wa iza qala wala fa qulu amin. Yace fa iza salla qa'iman fa sallu qiyaman wa iza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'un. An sanya liman ne ba don komai ba, daman don a yi koyi da shi. In ya kabbara ku kabbara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya ruku ku yi, in ya dago ku dago, in ya sujada ku yi sujada, in ya zauna ku zauna, idan ya yi sallah a tsaye duk ku bi shi a tsaye, in liman ya yi sallah a zaune kuma dukkan ku ya zaune. Wannan hadisi kamar yadda na faɗa, Malik ya rawaito shi a Muwadda, Bukhari da Muslim sun rawaito shi a cikin Sahihaini nasu. To wannan da shi Ahmadu ibn Hanbal ya dogara cewa da liman da mamun kowa ya bi duk ayi sallah a zaune, in dai liman ba zai iya tsaya ba sai duk a bi shi a zaune. Shi ko Imam Malik ya tashi ya ga Madina ba a marar lafiya, sai ga wallazi alayil amal, wato amalu ahlil Madina shine mutum marar lafiya baya jan na tsaye sallah. Akwai hadisi mursali da aka rawaito wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya ummu ahadun ba'di jalisan, aw kama qala imma zamana, aw la ya ummanna ahadun ba'di jalisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bayana kada wani kuskure ya ja sallah yana zaune. Kaga wannan sai zama ya yanke hukunci cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani kare ƙarin haka kenan. Wannan shi ya kawo saɓani.
A ra'ayi. Wannan kenan. Sai ya zama wannan kenan. Za mu tsaya nan insha Allah saboda lokaci insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aqdim darul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.